A karatun da kuke yi, law and ethics ɗin nan zai taimake ku, za ku san abubuwan da ethics, law and ethics zai taimaka muku matuƙa akan abubuwan da za ku koya.
Law and
Sannan abu na biyu, in kana son wannan aikin, kana so ka koyi yaɗa labarai, koyan programs, ka zama mayen rediyo. Ka dinga jin rediyo, ka dinga jin wannan, kana jin wannan, kana ko da a ce a gidan rediyo kaza su suke burge ka, ko akwai particular wanda shi kana ji shi ne yake burge ka. So kar ka dogara da nan, ka ji nan, ka ji nan, za ka dinga samun buɗe ƙwaƙwalwa. In ka samu wannan sha'awar ta jin rediyo, za ka gina ilimin da wasu ne, za ka tara ilimin wancan da ilimin wancan da ilimin wancan, duk ya zo ya same ka a ƙwaƙwalwarka. Sannan ka saka a zuciyarka cewa bayan duk ka gama samun wannan ilimin a makaranta ka gama, to idan ka zo rediyo za ku yi wannan aikin. Duk abin da aka baka a makaranta zero ne.
Ok, a aikace tun da za ka yi shi.
Shi karatun mass comm ko karatun aikin jarida abu ɗaya ne yake taimakon ka in ka zo practical. Wannan dokokin da ne magana. Amma duk abin da za a koya maka in ka zo nan sabo za ka zama. Gani za ka aikin is entirely different daga aji zuwa nan. Is entirely different. Duk abin da ka koya, shi yasa yawancin masu wannan aikin ba masu ma karanta mass comm ba. Shi wannan aikin sha'awa ce take kawo mutane.
Gaskiya ne.
Sha'awa ce take kawo mutane wannan aikin. Yawanci sai sun shigo sannan ake zuwa ɗan sayan basic irin wanda kuke samu yanzu don ya guide mutum. Amma sha'awa ce jagora wannan aikin. Tunda Allah sa kuna da sha'awa ko yanzu kuma kun tafi kuna ne koya, to ku sani in kuka koyi karatun ku a can zai taimake ku wajen fahimtar wasu abubuwan a nan. Amma aikin nan da can 100% da bambanci.
Da bambanci na gaskiya ne.
Sannan ku shirya kokawa da microphone.
Gaskiya ne.
To, tambaya ta gaba. Shin kuma kuna jin labarai ne ko ba kwa jin wasu rediyon daban?
3:04. To, saura minti 21 sannan a gama.
A gama labarai ba.
Za mu fita mu zagaye can kan mu zo.
Ok, to insha Allah bari sai a takaita tambayar. Kake cewar?
Shin kuma kuna jin labaran wasu rediyon ne ko ba kwa ji?
Eh, ya danganta. Ya danganta. Mukan ji labaran wasu gidajen rediyon in the sense of ƙila za mu iya jin labarin da mu ba mu da shi a nan. Idan muka ji ba nasun za mu ɗauka ba. Shi wannan ya ba mu wani kamar idea ne na cewa waje kaza fa akwai abu kaza, sai mu follow up. Sai mu je sai mu gina namu tunanin. Ƙila muyi abin da ya fi nasu ko muyi abin da ya gaza nasu.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne.
Ko dai yana so.
Yauwa, idan na fahimta ne yanzu. To.
A kamar ni suna na kamar ba malam.
Me yasa 'yan jaridu suke ɗauko rahoto da waya maimakon su dinga fita da mic, sai su dinga ɗaukowa da waya?
Saboda yanzu kayan aikin waya ta kusan danne komai. Yanzu in tambaye ka wani abu. Yanzu a nan gun mutum da yake da agogo a hannun shi. Agogo kawai. Banda wannan baiwar Allah, waye mai agogo? Sai wa?
To mu nawa ne?
Sai wa? Mutum nawa ne suke da agogo a nan?
Ina da shi, ina da shi a wayata.
To yanzu, kaga wannan wayar yanzu, yau da safe ƙarfe 7 na je ta Kurna, yan kifi gun da aka faɗan da wannan. Duk abin da nake nema na bidiyo da me da me, duk na ɗauko shi a cikin nan.
Alhamdulillah.
Na uwayen yaran da komai da komai. Nan ina rubuta script ne na rahoton. In na gama rubutawa, zan karanta. In na ga dama in karanta a wayata. A nan zan gyara bidiyon da komai. Kana kwance za ka gan shi a Facebook ɗin gidan rediyon nan yana yawo. Sai ka ce, "Kai, a kwamfuta aka yi abin nan." Wallahi da waya ne.
Gaskiya ne.
To waya za ta yi mun abun da abun sai na sa miliyan 1 zan siya, waya za ta yi mun ta 250,000. Akan me zan je in siya wancan?
Kuma quality sound ɗin yana kaiwa kamar
Sosai, of course yes, yana kaiwa.
Sound.
Yana kaiwa.
Ai, ya ma editing ne.
Yanzu akwai workshop ɗin da muka yi da akwai 'yan Al Jazeera, akwai 'yan BBC da suka zo, amma kowa da iPhone ya zo, ba mai kyamara ko ɗaya. Kuma duk abin da suke a gurin za ku yi da su, kuna zaune za su yi editing su tura.
Masha Allah.
To yanzu waya tana yin abubuwan da da yawa wannan manyan kayan gaskiya kusan an kai aikin ma yanzu.